Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A yayin da ake ta roƙo da kuma neman daidaito akan yajin aikin da ma'aikatan jinya da unguwar zoma ta ƙasa reshen jihar Kano ta shiga, a gefe guda kuma masu fafutukar kare haƙƙin dabbobi sun bayyana aniyar shiga kotu don nemo wa birrai haƙƙinsu tun bayan da gidan adana namun dajin suka yi musu alluran daina haihuwa har suka kashe birrai 12. Ke duniya ina zaki da mu? Wata kotun shari'ar musulunci ta aike da wani matashi gidan gyaran hali bisa samunsa da dokawa mahaifinsa sanda a ka har ya kai ga ya fashi, inda matashin ya ce ya yi hakan ne domin mahaifin nasa yana yawan faɗa masa gaskiya shi kuma baya so. Shi yasa dama ake cewa haifan mutum kake ba halinsa ba. Su ma wasu matasa sun gurfana a gaban wata kotun shari'ar musulunci bisa samun su da balle ƙofofi da tagogin wata makarantar boko. A gefe guda kuma 'yan sanda sun gurfanar da wani matashi a gaban kotun shari'ar musulunci bisa zarginsa da sacewa maƙocinsa kare tare da tumaki. Waɗannan har ma da ƙarin wasu labarai da rahotanni na nan tafi a cikin shirin namu na wannan rana. Sai ku biyo mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Zainab Aminu Bako ke muku sallama ta cikin wani sabon shirin na Inda Ranka da ke kawo muku labarai da rahotanni na musamman da sa shafi al'umma kai tsaye daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Ke duniya ina za ki da mu? Wai me yake faruwa ne a tsakanin matasa? Shin zafin rai ne ko kuwa ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ne? Ko kuwa mu'amala da abokan banza ne yake sa wasu matasan suna ƙara lalacewa, suna aikata abubuwan da bai kamata ba, wanda har rashin mutuncin nasu yanzu ya fara ƙaura daga kan al'ummar gari ya fara komawa kan iyayensu su suke farwa, wa iyazu billah. Duk da dai dama masu iya magana kan ce kana haifan mutum ne amma ban da halinsa. To, a yau ma hakan ne ya faru, inda babbar kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Gezawa ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad, 'yan sanda suka gurfanar da Isiyaku Jibrin bisa ƙunshin tuhumar samar da mummunan rauni. Mai gabatar da ƙara Sani Ibrahim Kura ya karanto masa kuma nan take ya amsa laifinsa. Kotun kuma ta aiki da shi gidan gyaran hali har zuwa ranar 21 ga watan gobe domin yi masa hukunci. Lamarin dai ya faru a garin Gezawa inda matashin ya yi amfani da wata sanda ya doka wa mahaifinsa a ka mai suna Jibril Ɗanladi. Hakan kuma ya yi sanadiyar samun rauni. Kuma matashin ya ce ya dake shi ne saboda yana yawan yi masa faɗa kuma faɗan yana damunsa. To, kai ka ji fa mai sauraro. Wai mahaifin shi ke mai faɗa shi kuma faɗan na damun shi, shi yasa ya ɗauki rab keken sanda ya rabka wa mahaifin. To Allah da ya kiyashe mu daga ruɗin zamani, ya shirya mu baki ɗaya kuma ba mu ikon yi wa iyayenmu biyayya. A wani labarin kuma daga kotun shari'ar musulunci mai lamba 1 da ke ƙofar kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini. 'Yan sanda ne suka gurfanar da wasu matasa wato Abba Salisu da Isa Yakubu da kuma Aliyu Alasan bisa ƙunshin tuhume-tuhumen haɗin baki domin aikata laifi da sata da kuma sayan kayan sata. Mai gabatar da ƙara barista Aliya Aminu Yargaya ta karanto musu kuma sun amsa. Alƙali ya aike da su gidan gyaran hali har zuwa ranar 5 ga watan gobe domin yi musu hukunci. An dai same su ne da zuwa makarantar firamare ta Gwammaja suka cire tagogi da ƙofofi da wata waya, amma an gabatar da taga guda ɗaya kamar yadda wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma ya rawaito mana. To wannan kenan. Duka dai daga kotun inda nan ma kotun magistrate mai lamba 2 da ke zamanta a No Man's Land ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Awwal Yusuf Suleiman ta yi wa wani mutum mai suna Ibrahim Abubakar hukuncin ɗaurin watanni 3 a gidan gyaran hali bisa samunsa da laifin cutar da al'umma ta hanyar sakin hayaƙi mai cutarwa ta dalilin ƙona tayar mota da yake yi a unguwar. Tun da fari dai al'ummar unguwar Tukunta kusa da masallacin Juma'a na marigayi Umar Sa'idu Tudun Wada ne suka shigar da ƙorafin mutumin ga ma'aikatar kula da muhalli da sauyin yanayi ta jihar Kano, inda jami'an ma'aikatar suka ziyarci wajen suka kuma tarar yana ƙona tayar. Bayan da aka kama mutumin ne, sashen harkokin shari'a na ma'aikatar ya gurfanar da shi a gaban kotu da tuhumarsa da laifin karya dokar gurɓata muhalli da cutar da al'umma. Ko da kotun ta same shi da laifin ne, ta yi masa hukuncin ɗaurin watanni 3 ko kuma zaɓin taron naira 30,000 tare kuma da gargaɗinsa da ma sauran al'umma da su kaucewa yin irin wannan aikin don gudun cutar da al'umma.
Jim kaɗan bayan fitowa daga kotun ne kuma daraktan wayar da kan al'umma na ma'aikatar kula da muhalli da sauyin yanayi na jihar Kano, Murtala Shehu Umar, ya yi ƙarin bayani.
A kullum dama muna faɗa kuma muna sanar da al'umma cewar illar gurɓata muhalli ko sare bishiyu ko toshe magudanan ruwa, kullum a cikin wannan al'amari muke. Saboda haka muna ƙara kira ga al'umma da a guji ƙona taya domin tana illa ga lafiyar al'umma. A guji sare bishiyu domin suna kawo illa. A guji toshe magudanan ruwa. Saboda haka waɗannan abubuwa da gwamnati ke ta faman faɗa kai, ya kamata al'umma su kula, su gane, a ba gwamnati haɗin kai.
To Allah ya raba mu da aikata abin da zai sa mu zo mu da na sani daga baya. Mai sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Za ku iya sake jin wannan shiri a duk sanda kuke so idan ku lalube mu ta kafafen sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Nan kuma 'yan sanda ne suka gurfanar da wani matashi a gaban kotun shari'ar Musulunci bisa zarginsa da sacewa maƙocinsa kare da kuma tumaki. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wani.
An gurfa da Muhammad Bala Durumin Iya a gaban kotun shari'a musulunci mai lamba 1 da ke zaman ta Ƙofar Kudu ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi Unguwar Gini bisa kushe tuhume-tuhumen haɗin baki domin aikata laifi da kuma sata. Kuma bayan karanto masa ya musanta. Mai gabatar da ƙara Barista Aliya Aminu Yargaya ta roƙi a ba su wata rana domin su kawo shaidunsu. Kotu kuma ta amince ta kuma sanya ranar 3 ga watan 9 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi. An dai zarge su tare da wasu mutane uku, amma su ana zargin sun gudu da ɗabi Ahmad Abdullahi Durumin Iya tumakinsa tare da bakin karensa, hakan ya sa ya ƙara domin neman haƙƙinsa. A wani labarin kuma daga babbar kotun shari'a musulunci ta Rijiyar Zaki ƙarƙashin jagoranci mai shari'a har Halattul Khuzai Zakariya, kotun ta ci gaba da shari'ar nan wadda wani mutum wato Muhammad Tukuryola ya yi ƙarar Sale Awaisu Sharifai da kuma Umma Khadija Awaisu Sharifai dangane da gidan da ya saya a hannunsu a matsayin magada. Daga bisani ake zargin sun ce har yanzu gidansu ne. A zaman kotun na baya an umarci su kawo takardar mallaka, amma har yanzu ba su kawo ba. Hakan ya sa kotu ta ba da umarnin cewar takardar da suka ce ta gidan ce an soke ta, kuma gidan da ake takaddamar dai kotun ta umarci a rufe shi. Kuma kotun ta ƙara jaddada umarnin kamo su, ta kuma sanya ranar 13 ga watan 8 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar.
To na gaida babana. Tun bayan da ƙungiyar ma'aikatan jinya da unguwar zoma ta ƙasa reshen jihar Kano ta shiga kwanaki 2 da fara yajin aikin kwanaki 7 sakamakon rashin cika alƙawuran da gwamnatin tarayya ta yi musu domin inganta ayyukansu, al'umma ke ta tunani kowane hali majinyata za su shiga. Wakiliyarmu Zainab Sabiu Gabari ta ziyarci asibitin yara na Hasiya Bayero da kuma asibitin Nuhu Bamalli da ke nan jihar Kano domin ganewa idanunta halin da marasa lafiya ke ciki tare da haɗa rahoto.
Mun fara zagayen da asibitin ƙwararru na Murtala Muhammad da ke nan Kano, inda muka fara da sashin kula da 'yan ƙuna. Amma sai dai abin mamakin shine yadda muka iske mafi yawan marasa lafiya da masu jinyarsu da dama sun ƙauracewa asibitin sakamakon rashin kulawa daga masu aikin jinya. Sai dai mun iske wasu ƙalilan daga cikin iyayen wasu yara da ke kwance a sashin, inda suka yi wa wakilin Maƙilu Musa Garba Isa ƙarin haske kan halin da ake ciki.
Mu yanzu muna cikin wani hali sosai, don jiya ma mu muka yi diresin da kanmu, mu muka yi wa yara wanka, dama da kayan aikin mu muka naɗe yaran, muka shashafa musu magunguna, kuma lokacin ba su magani yayi duk mu muke bayarwa. Ba likitoci, ba nurse, dan yanzu wallahi wajen ƙunata ma wani yana kitsa kitsa haka.
Muna fatan su dawo saboda gaskiya mu ba mu da halin da za mu je mu kai su asibitocin kuɗi. Ɗazu ma mun tambaye su mu kai su kemis, sun ce ciwon su ya fi ƙarfin kemis.
Su dawo daga yajin aikin. Yajin aikin da ake, gwamna, don Allah ka zo ka taimaka mana, ƙafata ba na iya tafiya.
A yau an sami yi ma allura ko baka magani?
A'a.
Me yasa ba a baka ba kuma ma allurar?
Ba ma'aikata.
Haka dai muka ƙara garzayawa zuwa sashen karɓar haihuwa na asibitin Murtala, nan ma mun iske tarin marasa lafiya. Sai dai hukumar asibitin ta ƙi yarda mu naɗi muryarsu. A wannan ɓangare a iya cewa akwai ƙarancin masu kula da marasa lafiyar. Baya ga asibitin Murtala, mun ƙara yada zango a asibitin yara na Hasiya Bayero. Nan ma dai mun iske yadda ake fama da cunkoson iyaye da suka kawo yaransu marasa lafiya da suke bin dogon layi.
Kafin a fara yajin aiki gaskiya ana samun kulawa sosai da sosai. Suna zuwa amma ba ko da yaushe ake samu ba. Ko a jiya ma akwai wata baiwa Allah da ta kawo yarinyar ta rai hannun Allah, wallahi sai ta aka ta tafi wani asibitin domin babu gado saboda an tafi yajin aiki.
Mun ziyarci asibitin haihuwa na Nuhu Bamalli da ke ƙofar Nasarawa. Nan ma mun iske babu majinyata a ɗakunan karɓar haihuwa sakamakon yajin aikin, inda suka ƙaurace wa karɓar masu haihuwar sakamakon rashin ma'aikatan unguwar zoma da na jinya. Kamar yadda wani jami'in asibitin ya nemi a sakaye sunansa ya shaida wa Freedom Radio. Daga nan ne kuma muka zagaya zuwa ɗakin da ake ajiye masu haihuwar, wato ɗakin hutu, inda muka zanta da marasa lafiyar da suka bayyana mana halin da suke ciki.
Muna samun kula don mu likitoci a Nuhu Bamalli ba su daina zuwa ba. Yau ma babban likita ɗaya tun 9 a nan taimai. An mun tiyata yau kwana 2, kuma cikin ikon Allah suna iya ƙoƙarinsu a Nuhu Bamalli saɓanin sauran asibitoci da muke jin labari.
Comrade Ahmad Hamzat Sharaɗa, mai riƙon muƙamin sakataren ƙungiyar unguwar zoma da ma'aikatan jinya ta ƙasa reshen jihar Kano, ya bayyana cewa wannan yajin aiki ba gudu ba ja da baya har sai sun samu biyan buƙata daga gwamnatin tarayya.
Al'umma su yi haƙuri, wannan abu mu ma ba a san ranmu ba, to amma da gudunmawarsu da irin ƙoƙari da za su yi na nuna wa gwamnati matuƙar muhimmancin ta duba al'amarin nan ta yi abin da ya kamata, wannan zai taimaka, zai tasiri matuƙa.
To ai daman lafiya aka ce uwar jiki, babu mai fushi da ki, da fatan za a samu daidaito a dawo bakin aiki ko don a ceci rayukan marasa lafiya. A yayin da ake ta roƙo da kuma neman daidaito akan yajin aikin da ma'aikatan jinya da unguwar zoma ta ƙasa reshen jihar Kano ta shiga, nan kuma masu fafutukar kare haƙƙin dabbobi ne suka bayyana aniyar shiga kotu don nemo wa birrai haƙƙinsu tun bayan da gidan adana namun daji na Jamus ya kashe birrai 12 bayan da suka yi masa allurar daina haihuwa amma ya ƙi ci. Wakilinmu Abdulrahman Hamis na Madina na tafe da ci gaban wannan labari.
Gidan adana namun daji a Jamus ya kashe gwaggon birrai 12 bayan maganin hana sahihuwa da aka ɗabga musu ya kuma ƙin aiki. Hukumomin gidan adana namun dajin sun kara da cewa kamar da wasa adadin birran yana ta karuwa har ya kai guda 40 duk da maganin hana sahihuwa da ake ba su wanda ya ƙi yin aiki. Sun kara da cewa babu inda za a ajiye birran zuwa yanzu saboda an tsara cewa guda 25 ne kawai ake da wurin ajiye su a gidan adana namun dajin. Amma masu fafutukar kare haƙƙin dabbobi suna ta cece kuce kan lamarin tare da bayyana aniyar shiga kotu domin newa birran haƙƙinsu.
To ai na Madina da sun sani Najeriya masu ka aiko mana kamar muna da buƙata, sai a baka guda ɗaya ka kiwata, sauran kuma a aika su zu. Kafin mi sallama kuma, makarantar hadda Alkur'ani ta Sheikh Muhammad Rabi'u da ke ƙarƙashin mu'assasata Sheikh Muhammad Rabi'u Goron Dutse ta karɓi kiran iyayen yara na ƙara buɗe aji na musamman na daurar haddar Alkur'ani a lokacin hutun makarantun boko don yara masu hutun makarantun. Ana karatun ne dai daga ranar Litinin zuwa Alhamis don karɓar fom kyauta. Sai a garzaya makarantar da ke gidan Khalifa Sheikh Isiyaka Rabi'u Kadimul Kur'an Goron Dutse ko a kira 07037737736 don ƙarin bayani. Tuni dai an fara karatu, don haka a garzaya kar gurbi ya cika. A nan ma dai muna miƙa saƙon ta'aziyya ga Alhaji Sammani Adam Kwari, wato El Samad, bisa rasuwar 'yar uwarsa da Allah ya yi mata rasuwa, kuma ana zaman makoki a gidansu da ke Ɗandago. Da fatan Allah ya gafarta mata, ya sa aljanna ce kuma makomarta, amin. Idan muka tsallaka ga fanninmu na neman taimako kuwa, mun samu takardar neman taimakon wani bawan Allah mai suna Ahmad Garba da ke neman kuɗi za a yi masa aiki ₦1,430,000. Sai kuma na wata baiwar Allah da ke neman kuɗin magani ita ma ₦30,000. Sai kuma na wani bawan Allah da ya nemi a sakaya sunansa, shi ma yana neman kuɗin registration ₦57,330. Da fatan duka za a taimaka musu baki ɗaya. Duka-duka kuma da haka shirin namu na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki Nasir Salisu Zango, Amina Abdu Baka Noma, Yusuf Ali Abdallah da su tallafa wajen kawo muku shirin. Abdulrahman Hamis na Madina da Abdulrahman Ado Baba ne suka sarrafa na'ura domin sada ni da ku. Ni Zainab Aminu Bakori nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.